قال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan dare na Talata bayan wunin Litani, Litani 19 kenan ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444, daidai da 11 ga watan huɗu shekara ta 2023 meladiya. Muna wannan masallaci haraba Randa Bawul, unguwar Rogo, Sokoto, inda muke karanta Alkur'ani mai girma da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da azurta mu da kyakkyawan fahimta da bayani tare da aiki da ikhlasi da kuma kyakkyawan ƙarshe a wannan rayuwa tamu. Allah, 10 ga wata ko? Oho, ya wato 10 ga watan huɗu. Allah ya samu dace. Muna godiya ga Allah, muna roƙonsa ya yi sakamakon alkhairi ga dukkan masu hidima cikin wannan aiki a ko'ina. Allah ya karɓa. Muna cikin Suratul Hadid, mun kwana aya ta 4, za mu tashi ta 5 insha Allah. Bayani game da Allah. Lahu mulku samawati wal ard.
له ملك السماوات والأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Can farkon aya, aya ta 2 ya ce lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumit. Nan kuma ya ce lahu mulku samawati wal ard, ya ƙara jaddadawa domin cikin halittun da muke gani babu kamar sama da ƙasa. To Allah shi ke da su, kun babu wanda ke da jayayya da shi akan wannan. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ne kadai ake mayar da al'amurra. Al'amarin kowa zai koma ga Allah, ko ka mai da shi gare shi ko baka mayar ba, dole ya koma gare shi, domin dai za ka gama komi naka ka koma gare shi, kuma kowa naka ya koma gare shi, kuma can za a haɗu ya hisabi. Don haka abin da ya fi kyau, kowa ya mai da al'amarin shi ga Allah, ya dogara gare shi ga rayuwarsa da dukiyarsa da iyalinsa. Komi ka bar mu Allah, shine mai kare maka, shine mai taimakonka, shine mai tsare maka. Ba ka buƙatar ka dogara da wani abu wanda ba Allah ba, ko wani gunki, ko wata laya, ko wani karhu, ko wani boka, ko wani Mutum da kake ganin shi waliyi ko wane ne, babu wanda za ka bar ma al'amarinka sai Allah. Shi ne madogara. Wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Ga Allah kadai za ku dogara in ku kasance mu'minai. Cewar da yi wa ilallahi turja'ul umur yana da bambanci da ya ce wa turja'ul umuru ilallah, yana da bambanci. In ya ce wa turja'ul umuru ilallah, kuma ana mai da al'amura ga Allah, kenan yana yiwa a maida ga wani ba shi kadai ba ne. Amma cewa da yawa ilallahi ya fara kawo sunan Allah ɗin, sannan ya kawo aikin turja'ul umur, yana nuna ga Allah kadai ne, ba wani. Duk wanda ya jingina abin shi ga wani to ya yi hasara, ya kuma aje abin shi wurin mai karewa. Tunda shi Allah mun ji shine al-awwalu ko, kuma shine al-akhiru, kuma shine al-zahiru, kuma shine al-batinu. To ai shikenan, duk kowa wanda ba shi ba ba haka yake ba. Allah ka azurta mu da tsaye da zuciyarmu gare ka ko ga komi namu. Na'am.
يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور.
Yulijul laila fin nahar, yana shigar da dare a cikin wuni. Wa yulijul nahara fil layl, kuma yana shigar da wuni a cikin dare. Malamai suka ce wannan yana nuna wani sirri ne na tafiyan dare da wuni. Idan ya shigar da dare a cikin wuni, sai wuni ya rage. Idan ya shigar da wuni a cikin dare, sai daren ya rage. Kuma shigarwan aka ce kaɗan-kaɗan yake yin shi, da ɗan sakon-sakon har ya koma minti, har ya samu 'yan mintuttuka. Da haka ne yake shiga. Inda gaba ɗaya yake shigar da shi, da kwatsam za mu juya ne tsakanin dare da wuni bagatatan, ana cikin haske kwatsam sai duhu, ana cikin duhu kwatsam sai a ga haske. In aka yi haka nan kuma aka ce al'amuran mutane za su hargitse. Da me yadda kuka tsara kuma ayyukan ko wani abu za a yi shi da safe ƙarfe 7, to in ya shigar da shi gaba ɗaya sai kwatsam sai ku duba sai ku ga ƙarfe 8, daga ƙarfe 5 sai ƙarfe 8 ta faɗo. Yaya alƙawalan da aka yi na ƙarfe 7 ina aka yi da su? Kaga abin ya rikice. Sannan sauran lokuta da ake tsarin za a gama wannan 7, aje a yi na 8, aje a yi na 9, a yi na 10, kaga wasu abubuwa sun rikice. Nan na baya lokacin bai yi ba, ya wuce. Can kuma lokacin da ya kamata a kai ba za a iya kaiwa ba. Saboda haka shi yasa malamai suka ce abin na shiga ne kaɗan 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 kaɗan, sai ya juya ba kuma sani ba. To wannan juyin tsakanin dare da wuni da shigar su wani ya ƙara ma wani lokacin shi, wallahi babu mai iya shi sai Allah. Kun babu wanda ya iya ɗaure wannan abin ya ce ga yadda zai kasance sai shi Allah kawai. Wani abu ne na iko nashi da ya bayyana a wurin, kamar irin wasu wurare ire-iren shi. Don haka za ka ga ya faɗa irin wannan da yawa cikin Alkur'ani. Yulijul laila fin nahar, ko tulijul laila fin nahar, tulijul nahar fil layl, yukhrijul hayya min al mayyit wa yukhrijul mayyita min al hayy wa yuhyi al arda ba'da mawtiha. Duka abubuwa ne na ƙudura, saboda shi ya kai mai iko. Yulijul laila fin nahar wa yulijul nahara fil layl wa huwa alimun bi dhati sudur. Kuma shi masani ne ga abun da ke cikin zukata. Abun na ilimi ne na musamman, don haka ba mai wannan ilimi sai shi kadai. Kaga sai ya rufe ayar da kalm da sunan shi na alim, alimun bi dhati sudur. Ya san abin da ke cikin sudur, ba sadar ba, sudur zuciyar kowa kenan. Allah ya sa abin da ke ciki. Shine ya ce wa laqad khalaqnal insan wa.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Allah ya ce hakika mun halicci mutum, wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu, kuma muna sana abin da doron shi ke mishi waswasi, tunanin da zuciyar mutum ke mashi Allah ya sani. Jama'a, zuciyar nawa, zuciya nawa? Ko taron nan da muke ciki kawai ai ya isa mu girmama Allah, mu ce Allahu Akbar. A ce Allah ya san abin da ke cikin zuciyata da alaramma da sakatare da wancan da wancan, ga wasu gaba ga wasu baya, duk tunanin da kowa ke Allah ya sani. Wanda zuciyar shi ke karatun nan Allah ya sani, wanda zuciyar shi tana can tana wani hange hange don Allah ya sa abin da yake tunani. Kowa duniya, ba garin Sokoto kawai ko jihar Sokoto kuma ko arewa ko kudu ko Najeriya ba, duniya duka Allah ya san abin da zuciya kowa ke tunani. Kai, wannan ilimi yana da yawa, bai da iyaka. Alimun bi zati sudur. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Na'am.
آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير.
Allah ya kira wannan umarni ne ya bayar, aminu, ku yi imani. Wannan wawul jama'a ne, dukkan mu'minai kenan, dukkan mutane ma Allah yana kiran kowa, aminu billah, ku yi imani da Allah. Menene imani da Allah? Imani da Allah ya ƙunshi abubuwa ne guda huɗu, sai ka cika su kai imani da Allah. Al-imanu bi wujudihi, al-imanu bi rububiyyatihi, al-imanu bi uluhiyyatihi, al-imanu bi asma'ihi wa sifatihi. Su ne arkanul imani billah, ba arkanul imani guda shida ɗin can ba. Al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar. Su ne rukunan imani, imanin mai imani gaba ɗaya. To shi na farko menene? Al-imanu billahi ko? Ba shi ne rukunin farko ba cikin rukunai shidda? To shi rukunin farko shi ma yana da rukuni guda huɗu. An fahimta ko? Kahin imanin ka da Allah ya cika sai ka yi cika rukunai huɗu. Na farko, imani da akwai Allah ɗin, da wasu ba su yadda ma akwai shi ba. Na biyu, imani da rububiyar shi, shi ya halicci kowa, shi ya mallaki kowa, shi ke sarrafa kowa. Na uku, imani da uluhiyarsa, ka yarda da cewa shi kaɗai ne abin bauta ba wani ba. Na huɗu, ka yarda da sunayen shi da siffofin shi. Wayannan su ne rukunan imani da Allah. Saboda haka da Allah ya ce aminu billahi, yana kiran ku yadda akwai shi, yana kiran mu da cewa mu yadda da cewa shi ya halicci kowa da komi, shi ya mallaki kowa da komi, shi ke juya kowa da komi, shi ke da ikon a ce ya ce a yi a bari. Sannan kuma mu yadda da cewa shi kaɗai ne abin bauta, kenan ba magana shirka. Sannan mu yadda da cewa shi sunayensa gaskiya ne duka, kuma imani da sunayen nashi ya ƙunshi ka yadda da sunayen da duk ya ambaci kanshi da su, ko manzonsa ya ambace shi da su, ba tare da ka kore kowane suna ba, ka kai musun kowane suna, ba tare da ka juya ma kowane suna ma'anar shi ba. Sannan kuma ka yadda da su daidai yadda ya dace da shi Allah subhanahu wata'ala. Haka nan siffofin nashi, ka yadda da siffofin shi tare da cikakkiyar kammala da kore na ƙasa, ba tare da kuma kamanta shi da wani bawa ba, ko kuma kwatanta siffofin da ce ga yadda suke, a'a, sai dai ka bar su yadda shi kaɗai sai yadda suke. Wannan suna cikin cika wannan umarni na imani da Allah. Wa rasulihi, kuma kun imani da manzansa.
Menene rukunin imani da manzonsa? Da'atuhu fima amara, wa tasdiquhu fima akhbara, wajtinabu ma naha anhu wa zajara, wa an la yu'bada Allah illa bima shara'a. Kaga shi ma sai ka cika wayannan guda huɗu. Ka yadda da cewa ka yi mashi biyayya shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga duk umarnin da ya bayar, sai abin da ya fi ƙarfinka, abin da ya hana ka nisance shi gaba ɗaya ka bari. Sannan kuma ka gazgata abin da ya ba da labari, babu abin da manzo Allah zai ba da labari ka yi musu ko jayayya. Sannan kuma ka nisanci abin da ya hana. A'a, mun ambaci wannan ko? Ka dai kuma kakka bauta ma Allah sai da abin da ya zo da shi. Kaga a nan shi kan shi manzo Allah yana da buƙatar ka kadaita shi da manzanci. Wannan ƙa'ida ta huɗu tana nuna kadaita shi da manzanci. Wa Allah yu'badallah illa bima shara, kada a bauta ma Allah sai da abin da ya zo da shi. Kenan babu wanda zai zo maka da wani abu na shari'a, na neman lada, na bauta Allah ka yadda. Yadda ka yadda la ilaha illallah, dole ka yadda da kuma la rasula illa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu manzo sai annabi Muhammad ga wannan al'umma. Sauran manzanni sun wuce da al'ummominsu, shi ko wannan manzo na ƙarshe ne, babu wani manzo da zai zo ko annabi bayan shi. To don haka babu wanda zai zo da saƙo ya ce Allah na son kaza ko ya hana kaza, sai shi kaɗai. Wannan shine tauhidin risala. Wancan kuma tauhidul ilahiyya. Wancan kaɗaita Allah ne da bauta, shi ko manzo Allah a kaɗaita shi da manzanci. Duk wani wanda ya tara karatu bai isa ya zo ya kawo ko mustahabi guda ba, bai isa ya kawo makaruhi ba, bai isa ya kawo farilla, bai isa ya kawo wajibi ba, bai isa ya kawo haramun ba. Duka sai wa? Sai Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai muna cikin gonar gidan manzo Allah ne nan. Manzanci shi kadai ke zuwa da manzanci. Babu wanda zai zo da sako ya ce ga wata ibada in aka yi ta za a samu lada, sai mu ce kai wa waye kuka? Sai in dai daga ofishin manzo Allah ka samo, to sai mu ce ina isnadi, dole ka karanto hadisi cikin wani littafi aka samo shi. Amma duk ibada da bata da littafi to babu ta. Kamar ibadar mi, akwai wata ibada da ake yayi kuma ba ta cikin littafi, kun gano ta? To ku faɗa in ga in kun ci mana. Maulidi ko wanda ake ɗaura ƙyallaye cikin garuruwa, to bai cikin littafi ko guda. La Qur'an wala sunna wala kutubu ahli sunna, bai cikin Qur'ani, bai cikin hadisi, bai cikin littafin musulmi. In har ka gan shi cikin wani littafi to babu madogara daga Qur'ani ko hadisi, sai dai wani ya zo ya yi tawili ya cusa, amma dai ba akan hujja ba. Saboda haka kun ba shine son manzon Allah ba. Aminu billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzonsa. Allah, mun yi imani da kai, mun yi imani da manzonka, ka tabbatar da mu akan haka. Wa anfiqu, abu na uku kuma ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fi, daga abun da ya sanya ku masu khalifancewa a cikinsa. Ku ciyar, ku yi sadaka da abun da ya baku ajiya, shine mustakhlifina, abin da ya sanya ku khalifanci. Kamar misali, mutum ne ya buɗe shago, ya haɗa dukiya da yawa, sai ya kawo wani ya aje ya kula mai da dukiyar nan. Sai mai shago ya ce ka riƙa ɗiba kana sadaka cikin dukiyar nan. Yanzu shi mai shagon ya kamata ya ce bai yi, mai tsaron shago kai, yaron da aka ba fakon shago, mai shago ya ce ka riƙa taimaka mu bayan Allah, ya kamata ya hana? A to me nashi a ciki? An ba shi umarni, Kuma wanda ya bashi shi ya bashi shi ke da kayan nan. To haka misali yadda mai tsaron shagon nan yake ga mai gidan nan, bai kai yadda mai dukiya yake ga Allah ba. Domin shi wanda ya ba mai yaro tsaron shago ba shi ya halicci yaron ba, kila ma ba shi ya haihe shi ba. Kaga kenan iya kashe da shi yaron shi. To amma shi Allah da ya halicce ka kuma ya yi maka arzikin nan, kaga babu abin da an naka ciki, komi da kai da kayanka duka. An ce da kai da kaya na me? Na wuya ne. To saboda haka da mai dukiya da dukiyar shi duk na Allah ne. Wa ma bikum min ni'matin
وما بكم من نعمة فمن الله.
Duk abin da kuka samu na jin daɗi daga Allah ne. Duk dukiyar da ka samu Allah ne ya baka. To in ka ce ai kai kai wahala, to da mi kai wahala? Ba da jikinka ba? Wai baka jikin? To nawa ka sau shi? Da me kai tunani a zuciyarka ka ga sana'a da za ka yi? Waye baka hankalin da kake tunani? Inda yayi ka mahaukaci kana sana'a haka samu kuɗi. To kana ganin wani ga can ai bai yi ba. Saboda haka Allah ne ke bayarwa. Inna Allah huwa razzaq, shine mai azurtawa. To don haka dukiyarka ajiya ce daga Allah ya baka ajiya. Shi ke da ikon magana game da dukiyar nan, ya ce ga inda za a kashe, ga inda bai kamata a kashe ba. Kuma dukiyarka da Allah zai ce ka kashe, kai ne na farko wanda ya ce ka ci. Da ya ce an fi kuɗin nan ku ciyar, kai ne na farko. Ibda bi nafsika thumma man ta'ul, ka fara da kanka sannan wanda kake ciyarwa ko iyalinka, matarka. Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wani ya tambaye shi haƙƙin mace akan mijinta, me ya ce? An tud'imaha idza da'imta wa taksuha idza iktasaita. Ka ciyar da ita idan ka ci, ka tufatar da ita idan ka tufata. Saboda haka da ya ce ku ciyar, to ku kuna ciki, iyalanku na ciki, dangin kuna ciki, addinin kuna ciki, maƙautanku, abokanku duka suna ciki. Don haka ya ce wa anfiqu, kuma ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fi, daga abin da ya sanya ku abin halifancewa a cikin wannan dukiya. Wallazina amanu, to wayannan da suka yi imani, wa anfaqu, suka ciyar, lahum ajrun minkum, daga cikin ku, lahum ajrun karim, ko suna da lada kabir, ko suna da lada mai girma.
minkum,
Ka gani ko Allah da ya baka dukiyar nan ya ce ka ciyar, ma'ana ka kashe dukiyar nan ta hanya mai kyau. To sai ya ce in kuka yi haka nan kuma kuna da lada babba kuma ba ko karama ba. Shehu Usaimin ya ce har da kanka in ka ciyar, alƙawalin nan yana nan. Ba cewa ka ciyar ba, to ka ciyar da kanka ma, lakum ajrun kabir din tana nan. Idan ka ci da iyalinka ma akwai lada ko babu? Akwai lada. Har manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dinarin da ka ciyar fi sabilillah, da dinarin da ka ciyar ga miskini, da dinarin da ka ciyar ga 'yan uwa, da dinarin ka ciyar ga wane ne, ya faɗi huskoki, ya ce wanda ya lada wanda ka ciyar da iyalinka. Saboda haka baya halatta ma ka yi ma iyalanka ƙwauro, kun ba a son ka yi ɓarna. Ka ciyar da su su wadata ba tare da ɓarna ba. To kuma ka ciyar ɗin nan lada ne, da balle ka bayar wurin taimakon addini, ka gina masallaci ko makaranta ko masallatai ko makarantu, ko ka gyara wa mutane hanyar da za su ke wucewa, ka taimaka ma marayu, kamar yadda ake ta ƙoƙari wurin kira a wannan majalisi da sauran majalisanmu na tafsir da ko'ina a garuruwan nan muna ji ana ta magana a taimaka ma marayu, a taimaka ma masu rauni, a taimaka ma jaurawa, a taimaka ma marasa ƙarfi. To duka Allah ya maka alƙawalin zai baka lada. Saboda haka yanzu alhamdulillahi har shugabanmu na wannan ƙungiya ya ƙara faɗaɗa Hanyar taimaka ma marayu. Ila ai kun ji ko? Masha Allah. Sheikh Balalau, Al-Imam Abdullahi Balalau ya ce ruwaya ingantacciya, duk wata marainiya ta haddace Ƙur'ani to ya ɗauke kayan aurenta. Allahu Akbar. Marayu, kun samu shugaba gata. Allah ya yi muku gatanci da wannan bawan Allah. Allah ya saka mashi da alheri. Don haka ƙungiyarmu, ƙungiyar Izala, da daga yawun shugaba ta ɗauki nauyin kayan auren duk yarinya marainiya wadda ta yi karatun addini, ƙur'ani ta haddace. Don haka ƙalubalen ku marayu, yanzu a ƙara mata, a ƙara shiga karatu. Sai kuma Allah ya kawo shugaban wata ƙungiya, shi kuma ya zo ya ci ya ɗauke duk marayan da ya haddace ƙur'ani, shi ko zai mai aure. Kaga shi kenan, Hassan da Husaini, Hassan da Husaini ake da shi kenan. Sai a haɗa marayu, marayi da marainiya, ga mai ɗaukan marayi, ga mai ɗaukan marainiya. Ku yi hankali kada ya zo ya ɗauke duka. Eh, masu kuɗi su motsa, gwamnati ta motsa, shugabannin ƙungiyoyi su motsa. Ai akwai wata ƙungiya banda wannan ko? Akwai wasu ƙungiyoyi. Ai da ma ƙungiyoyin ana yin su ne don kowa ya taimaka ma addini, ba wai don kowa ya ta faɗa da wani ba. Na ake son a yi gwagwarmaya ko? Wa fi zalika.
وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
A kan irin wannan ya kamata a yi gwagwariyo, kowa ya ce shi kuma zai yi kaza. Kada ku bari sai a yi nisa sannan kuma ku zo ku fara koyi. A'a, wannan ma duk cikin riba ne, amma ya kamata in wannan ya ɗauki wannan abu, wani ya ɗauki wancan ɓangaren. To kaga wannan ma dai yana daga cikin ciyar da dukiya wanda Allah ya ce lakum ajrun kabir. Don haka a nan Allah ya haɗa imani da sadaka wuri guda. Aminu billahi wa rasulihi, sai ce mi? Wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi. Ku yi imani da Allah da manzansa, kuma ku yi sadaka, ku ciyar da dukiyarku. Don haka ashe neman dukiya na da muhimmanci jama'a. Yadda ka san muhimmancin neman ilimin addini, don haka kuma akwai muhimmancin neman me? Dukiya. Don haka duk musulmi kada yadda ya zauna bai da sana'a. Don daga shi imani da sadaka da dukiya an haɗa su wuri guda cikin aya guda cikin wannan sura. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu. Haka in ka je waccan sura, innal ladzina yatluna kitaballah.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأن
Inda Allah ya ce yarjuna tijaratan lan tabur, suna kasuwancin da babu hasara. Kaga wallazina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir, akwai lada mai girma kenan, babu hasara ga kashe kuɗi wurin ayyukan alheri jama'a, babu hasara. Liwaffiyahum ujurahum, kaga ayat ayoyi sun haɗe ko? Dan ya cika musu ladaddakin su. Nan ko ya ce lahum ajrun kabir, kaga can ma ujuru ne, dan ya cika musu ladaddakin su. Wa yazidahum min fadli, kuma ya ƙara musu daga falalarsa shi Allah. Wanda da ya zo da sadaka za a nunka mai 10 a ƙaranci, zuwa nunki 70, zuwa 700, zuwa ninkin baninki a da'afin kafir. Don haka Allah ka ba mu abin bayarwa. Jama'a, kwance da aka yi koko addu'a ake yi aiki? Jama'a, Allah na tallata muna lada ga mai bayarwa. Jama'a, a nemi sana'a don Allah, da kai da ɗiyanka kowa ya samu abin yi. Kada ku zauna babu abin yi a gidanku. Game da nake ba da shawara kullum, 'ya'yanka a rarraba hanya. In kai manomi ne, noma ɗaya ka iya, to 'ya'yanka kasu taso su ma noma ɗaya suka iya, gonan ma har ta zo ta muku kaɗan. Ko ba haka ake yi ba? In ka mutu kuma a gugunta, to ana samun bango biyar biyar, bango 10 a cikin gona, Har a zo bango ɗaya a rarraba kashi huɗu, to ina abin da za a noma? Ya kamata a yi ilimi, ya kamata a yi koyon sana'o'in hannu, ya kamata a yi kasuwanci. Kasuwanci yana daga cikin hanyoyin arziki mafi kusa shar'an wa adatan, a shari'ance, a al'adance. Da yawa in aka shiga cikin kasuwanci, cikin mutum 10 insha Allah ba su taɓewa duka a ce kowa bai kuɗi ba. Saboda haka a dage da koyon kasuwanci. Kuma dan mutane sun yawa suna sana'a, kai yasa kai ka ce ba ka yi kutsa, kowa da arzikin shi. Allah ya taimake mu. Wallazina amanu wa minkum wa anfaqu minkum lahum ajrun kabir. Sai Allah ya ce:
وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم، والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Aya nan ko daidai muka rufe ta. Aminu billahi, na'am, haka ne. Wa ma lakum la tu'minuna billah. Allah yana tambaya, me yasa me ku da ba ku imani da Allah jama'a? Dan me ne ba za ku imani da Allah ba? Akwai dalili? Akwai abin zai hana mutum ya imani da Allah?
Babu.
Babu. Babu mai hujja in bai imani da Allah ba. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum, alhali manzo yana kiran ku. Ga manzon Allah yana kiran ku ga imanin nan. Litu'minu bi rabbikum, dan ku imani da Allah mahalicinku. Wa qad akhadha mithaqakum, kuma haƙiƙa alhali ya riƙe alƙawalinku, alhali akwai alƙawali tsakaninku da Allah za ku yi imani da shi. Yanzu abu nawa kenan Allah ya kafa hujja da su? Wa rasulu yad'ukum wa qad akhadha mithaqakum. Babu dalilin zai sa baka yi imani ba, alhali ga manzo Allah ya zo ya isar da sako, baka cewa ba a gaya maka ba. Babu dalilin zai sa ka ƙi yin imani, alhali akwai alƙawali tsakaninka da Allah za ka yi imani. To menene alƙawalin da a tsakaninmu da Allah na imani? Malamai suka ce ɗayan biyu ne, ko kuma a ɗauke su duka. Wa qad akhadha mithaqakum, alhali Allah ya alƙawali da ku fil fidra, alal fidra wal aqli wal fahmi, akan asalin halittar da Allah ya halice mu. Kullu mauludin yuladu alal fidra fa abawahu yuhawwidanihi aw yumajjisanihi aw yunassiranihi. Dukkan ɗan da aka haifa an haife shi ne akan musulunci, akan yayi imani da Allah. In ka ga bai yi ba, to uwaye ne suka raba shi da imani. In Yahudawa ne ya tashi ya ga suna Yahudanci, su kai shi ga Yahudanci. Idan Majusawa ne masu bautar wuta, su suka karkatar da shi. Idan Kiristoci ne, su suka karkatar da shi. Idan mushrikai ne, su suka mai da shi mushriki. Sai Allah ya tsamo shi, sai ya dawo daga baya ya gane, ya yi kwana, ya yi kwana, ya dawo asali. Amma inda da aka haihe mutum an ƙyale shi, babu wanda ya nuna mai komi, to musulunci zai yi, musulunci zai yi, saboda babu abin da zai gani in ba kayan Allah ba. Duk inda ya duba kayan Allah zai gani. To me zai sa ya bauta ma wanda bai da komi? Ba zai bauta ma kowa ba. To balle ma ga manzo an aiko, sannan ga hankali shine na biyu. Ga asalin halittar mu akan mu yi wannan addinin, ga hankali Allah ya ba mu wanda za mu bambance Allahn gaskiya da wanda ba na gaskiya ba. Ai ga Annabi Ibrahima, wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ard.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين.
Allah ya ce haka muka nuna ma Annabi Ibrahim mulkin malakuta, ay mulku samawat. Haka Allah ya nuna mishi mulkin sama. Kawai da ya ga tauraruwa sai ya ce ga Allah, da ta ɓace ya ce ba Allah ƙwarai ba ne. Da ya ga wata ya ce eh to ga Allah ya yi wancan girma. Da ya ɓace ya ce a'a, bai yadda da Allah, wannan ba Allah ba ne. Tun da ya ɓace, in ya ɓace gawa zan tsaya, Sai ga rana ta hito, ya ce to ga babba, ita ma ta zo ta ɓace. Ya ce Allah, in baka shirya da ni ba zan zan cikin batattu. Saboda haka sai ya ce ya yi baran-baran da duk abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. Ya zama shi kadai cikin jama'arsa, shi kadai ma a duniya yake musulmi lokacin. Ka gani, Allah ya shiryar da shi da wannan fidira da hankali, ta hanyar hankali yake nuna mutane Allah. Don haka ko a hankalci ana gano akwai Allah. Sannan ga fahimta da Allah ya ba mutum, ya bambanta da dabba. Komi jahilin mutum, muka kalli irin tsohin mutane na da na da da da, ka ko kurma da bai ji, in zai rantsuwa ina yake duba? Zai ta a ya ta da yatsa sama. To kaga kenan ya san da shi. Don haka wannan abu na farko kenan, wa qad akhadha mithaqakum. Na biyu, wa qad akhadha mithaqakum, shine alƙawalin da Allah ya yi da ɗiyan annabi Adam tun suna cikin kunkurunsa. Wa iz akhadha rabbuka min bani Adam.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Aw taqulu.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Allahu akbar. Allah ya ce ka tuna lokacin da Allah mahalicinka ya riƙe alƙawali daga ɗayan annabi Adam, daga tsatsunsu, daga tsatsun shi kakan gaba ɗaya, ya ciro su ya zube su kamar kiyashi gaba ɗaya, muna wurin da uwaye da kakanni, kowa da kowa. Ya ce alastu bi rabbikum, ba ni kaɗai ne abin bautar ku ba? Ƙalu, gaba ɗaya muka ce bala, Allah kai ne, shahidina, kun mun shaida da haka. Sai ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar ku zo gobe kiyama ku ce kun rabkana, kun manta da wannan alƙawari. Aw taqulu, ko ku zo ku kawo wata hujja cewa inna ma ashraka aba'una min qablu, ai iyayenmu da kakanni su muka cimma suna shirka, wa kunna zurriyatan min ba'dihim, mu ko iyakan mu zuri'a ce muka bi su. Allah bai yarda da wannan hujja. Shi abin da yake so ka yi amfani da saƙon da ya aiko da shi, ba magana ka gada kakanni da iyaye ba. Allah taimake mu da sake kowa mu kama Allah subhanahu wataala. Don haka wannan alƙawali ne ko ba alƙawali ba ne? To malakum la tu'minuna billah, me yasa mutane su ce ba za su yi imani da Allah ba? War rasul yad'ukum, alhali manzo na kiran ku, ga da'awan manzo Allah. Wa qad akhadha mithaqakum, ga alƙawalin da ya da ku. In kuntum mu'minin, inda ku kasance ku mu'minai ne. Na'am.
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم لرؤوف رحيم.
Allah ya ce huwa allazi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinat. Allah shine wanda yake saukar da ayoyi bayyanannu akan bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne wayannan ayoyin da muke karatu. Ga su muna jin su bayyanannu ko ba mu ji su ba? In ka ga ba su bayyana ba, to ba a bi bayanin masanansu ba, shine kawai zai sa ba za a gane ba. Amma aka bi bayanin waɗanda suka sani, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, to za ka gane bayanin da Allah ke cikin littafinsa daki daki. Liyukhrijakum, yana saukan mai da wayannan ayoyi bayanannu domin ya fitar da ku min adh-dhulumati, daga dufai, Ila nur, zuwa ga haske. Wane ne zai fidda ku? Allah ko manzonsa ko duka? Allah subhanahu wata'ala ya ce Allahu nuru samawati wal ard.
الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح.
Ah, ba ita nake ne ba. Allahu nuru samawati wal ardi yukhrijul
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
To waccan da nake nema ta suratul baqara ce, sai ka fara daga la ikraha fid din.
لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Yawwa, ka zo Allahu.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Yayi, jazakumullahu khairan. Abinda ne yake ne Allahu waliyul ladzina amanu, sai nace Allahu nuru samawati wal ard. Allahu waliyul ladzina amanu, Allah shine majibinci mai taimaka ma wanda suka yi imani. Sai ce mi? Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yana fitar da su daga dufai zuwa ga haske. Kaga nan wa ke fitarwa? Allahu. Nan bai kawo manzo Allah ciki ba. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Amma waccan kuma suratu Ibrahim farkonta, alif lam ra.
ألف لام را.
Kitabun.
كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد.
Allahu akbar. Kaga kitabun anzalnahu ilaika, littahi ne Qur'anin nan muka saukar da shi gare ka ya kai manzo. Sai ya ce mi? Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga nan kuma manzo ne shi kadai, can kuma Allah ne shi kadai. Allahu waliyul ladzina amanu, yana hitar da mutane daga dufai zuwa ga haske. Nan kuma manzo Allah shi kadai ya ambata, yace dan ya hidda mutane daga cikin dufai zuwa ga haske. Kaga kenan Allah na hitar da mutane daga dufai zuwa ga mi? Zuwa ga haske. Manzo Allah yana hitar da mutane daga mi? Dufai zuwa ga haske. Amma sai ya ce bi izni rabbihim. Shi manzo Allah yana yi da izinin Allah, domin bai shiryar da wanda yake so ko sai wanda Allah ya shiryar. To in dai Allah ya kama ya shiryar, to manzo Allah ya yi maka magana zaka gane. Saboda haka ikon na hannun wa kenan? Yana hannun Allah ne shi kadai. Shi yasa bayanin can ma da ake ta maganganu a kansa na malamin can na Bauchi, da yawa ana ta maganganu akan bayanin da ya yi. To shi inda aka samu matsala wurin shi, ya yi da baka kuma ya yi haɗin da bai kamata ba. Domin kana magana ba ka son taimakon shehunnin bid'a, bai kamata ka jeho manzo Allah a haka ba, babu ladabi. Kuma shi manzo Allah bai kamata ka ce ba ka so ba, sai dai ka ce ba ka nema a wurin shi, sai dai ka nema wurin Allah. Amma taimakon manzo Allah akwai shi, akwai taimakon shi, amma ana samun shi ne da izinin wa?
Izinin Allah.
Da izinin, kamar yadda ya ce nan litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi izni rabbihim. Kaga Allah ya bashi wani aiki da zai yi, amma su wancan wa aiko su? Wancan ba aiko su ba, ba su ma kan shirya.
Allah.
To me ya hada su da manzon Allah? Ba su da mahada. Su wayancan suna kira ne zuwa ga bata ma da suna addini. Saboda haka su in kace baka son taimakon su kai daidai, amma manzon Allah bai kamata ka ce baka son taimakon shi ba. Ai kaga daga baya ya ɗan yi ribas, ya ce a Ai za a ce ya ce bai son taimako, ai muna son taimakon annabi, ai ya zo muna da addinin musulunci, Allah ya saka mai da alheri. Ai ba abokinka ba ne. To annabi za ka kawo ka ce wai kawai Allah ya saka mai da alheri, ya yi aiki ya wuce, Allah ya saka mai da alheri, wallah ai ya yi mai kaɗan, ya yi mishi kaɗan, babu ladabi sosai. Ya kamata mai magana ko ba da'awa kake ba, ka saba da ladabin magana, balle ka kawo ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma dole ka sa hikima yadda za a fahimce ka, ba su ake ƙara batar da batattu ba. Ai wayancan dama sun rude, ba su san Allah ba da kyau, ba su bambanta Allah da manzonsa ba, ka ƙara jefa su cikin wani bala'i. To in fa mutum ya ɓace sanadin kuskuren ka, kana da zunubi. Ya kamata mutum ya shirya da bayanin ka, ba ya ƙara ɓacewa ba. Shine ai udu ila sabila rabbika bil hikma. Allah ya sa mu gane. To saboda haka shi yasa tun farko ya kamata mutum a da'awarsa ya zama mai ladabi ga duk wanda yake magana da shi. Amma mutum ya zama shi bai ganin darajar kowa dama, to wallahi ba mamaki ya je ya zarce. Ya kamata duk masu da'awa 'yan uwanka ka san darajarsu, kuma ba komai ake faɗi cikin jama'a ba. Shehu Usman ya faɗa cikin littafinsa, ma kullu ma'alumin yuqal wa ma kullu majhulin yunkar. Ba duk abin da aka sani ake faɗa ba, ba kuma duk abin da ba a sani ba ake musu ba. Akwai abin da an san shi sai a ƙyale, dan lokacin faɗan shi bai yi ba, ko ba wurin faɗan shi ba ne, ko kuma bai kamata a faɗa ma wani shi ba. Kuma abin da ba a sani ba komai ake musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu ladubban magana. Manzo Allah in aka kawo sunan shi sallallahu alaihi wasallam ake cewa Allah ya ƙara tsira da aminci gare shi, ba wai kawai Allah ya saka mai da alheri ba. Kamar wani wanda aka aiko shi ya kawo maka doya, ba doya ya kawo maka ba, ya kawo maka addini da doya gaba ɗaya. To don haka dole ka san inda za ka kawo shi, ka sa ladabi da kyau, kuma ka sa lafazi mai kyau, kuma ka sa shubha wadda za ka batar da wasu. Allah shirya da mu baki ɗaya. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba shi abubuwa da yawa da muke buƙata a duniya kuma da lahira gaba ɗaya. Don haka ba a hada shi da wayanda suke gwanjo, wanda ba su suke kan bid'a ma. Allah ya shirya da mu. Su kuma wayancan yan bid'a sai suka taka wannan kafa, suke ƙara tallata me shirkarsu da ɓatarsu. Wannan ba dama ce gare su ba. Ko kuma su yi amfani da wannan dama su fashe hushin taɓa allolinsu ko waliyansu, sai su ce an taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni inda shawara ta ce hito ya ce ya yi kuskure ga wannan subur da baka da ya yi, kawai shine ya fi alheri. Bai dace hito ta wannan usulubin, bai daidai ba, usulubin bai daidai ba gaskiya. Amma asalin magana tashi da manufoshi da ya zo ya bayyana daga baya tana da kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a neman taimakon shi ga duk abin da ba mai iya shi sai Allah. Amma abin da yake iyawa, da yawa sun nemi taimakon shi, wanda suke tare da shi a lokacin shi an nemi taimakon shi ga abubuwa da yawa. Ga ma hadisin da muka karanta, ita da shi jiya ne ko Fadima ta nemi ya bata baiwa ko dan ta rage hidima, sai ya bata addu'a maimakon wannan. Yawa, ya bata azkar da za ta riƙa yi. Da irin wannan ai suna da yawa. Wasu ma sai su kira shi gidansu ya zo ya yi sallah ga cikin gidan su samu inda za su riƙa yin sallah. Wasu ma zufa shi suke, wata zufa shi ta ɗiba ta aje ya zama turare gare ta. Manzo Allah komi nashi albarka ne. Don haka ai baka cewa baka son taimakon shi, baka cewa. Amma taimakonsa na abin da ba mai iya sai Allah, wannan wurin Allah kawai ake nema. Amma wanda Allah ya bashi iko yayi, ai kana so, ai shi ma ya zo ya ce ai yana son ceton manzo Allah. In ya je lahira ta ɓace wurin waza shi? Ai dama kuma shi ceto wurin Allah ake neman shi. Kaga da yake abin an dan shiga talalabiya, nan ma an ɗan yi talalabiya ai. Ya ce in ya je ta ɓace lahira wurin waza shi?
Allah ya shirye mu.
Nan ma an ɗan taɓa wani abin da shi ma sai an yi bayani za a samu mafita gare shi. Shi ceto gaba ɗaya wurin Allah ake neman shi. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi ceto ran tashin kiyama, Allah zai roƙa ya bashi izini, ko ba haka ba? Don haka tun daga nan zaka je da guzurinka wanda zaka samu shiga ceton nashi, ba wurin shi zaka neme shi ba yi. Amma in aka je aka shiga damuwa a wannan tsayuwar, shine sai a je wurin Annabi Adam ya ce ba tashi ba ce, a je wurin wannan ya ce ba tashi ba ne, ƙarshe sai a ce a je wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ce nashi ne. To kaga shi Allah ya bashi wata dama ko? Ashe kuma za a neme ta wurin shi, ko ba haka ba? Kuma wannan nema ne na gaba ɗai, za a je a yi hisabi. To in ta zo ta ɓatan maka, in ka zo da shirka ta ɓatan maka, kana zuwa wurin shi ka samu? Ba za ka samu koyi ba. Saboda haka in ka zo ka cancanta, Allah shi zai bashi izini ya cece ka. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ceto da zaɓin kanshi sai da izinin Allah. Saboda haka magana aƙida tana da muhimmanci a bita da lalama, kuma da hikima, kuma da ilimi, kuma da basira, kuma da tausayawa mutane. Allah ya taimake mu. Lokaci yayi.
To wannan ayar ba mu
Ba mu gama ayar ba ai ko? Wa ma lakum muke ko? La tu'minuna billahi wa rasulihi wa huwa allazi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Kuma lalle Allah game da ku, ku mu'minai kenan, la ra'uf, wallahi tabbas mai tsananin tausayi ne, shine ra'uf minar ra'afa, wato abin da ya rahama zama tausayi shine ra'afa. Wato ra'uf mai tausayi ne he da na rahim, sai kuma ya kawo rahim mai tausayi ga mamme wanda ya shahi na ra'afa, ya shahi wanda ba shi ba. An fahimta ko? Tausayin da ya taushi shine na ra'afa, wanda ya hishi sama shine na rahama. To Allah duk ya haɗa su, don haka shi ra'ufan ne kuma rahim. Muna fatan ra'afa tashi da rahamarsa gare mu duniya da lahira. Barakallahu li wa lakum, alhamdulillah, assalamu alaikum wa
Mai wannan tambaya yana cewa matar da a rayuwarta ta duniya ta auri mazaje biyu ko uku ko makamanta haka, sai Allah ya rabo duk waɗannan mazaje sun kasance aljanna, ita ma ta zama aljanna. To wai cikin mazajen ga na warin ko na biyu, wani ne za ta zama matar?
Allahu akbar. Malamai sun yi magana guda biyu wurin. Wayansu malamai sun ce za ta zaɓa, wanda ta yi jin daɗin zama da shi sai ta zaɓa. Wayansu malamai sun ce na ƙarshen ne, kuma akwai hadisi akan haka: almar'atu li zawjiha al-akhir, mace ta mijinta na ƙarshe ne.
Wanda ta marta kaba kenan.
Wanda ta yi wanda dai suka ko ta mutu tana auren shi, ko ya mutu ba ta yi aure wani ba. Shi yasa aka ce akwai wani sahabi Abu Darda wanda ya ce matar shi kar ta aure wani in tana son su haɗu. Saboda haka wanda kike son ku haɗu da shi, in ya mutu ya bakki, ki haƙuri ki zauna. In kina iya zama, ki yi haƙuri. Idan kuma kina son ki canza, zai ki aure wani. Shi yasa mata Annabi aka hana su auren kowa, aka hana kowa ya aure su, saboda ba a son a haɗa su da kowa sai shi kawai.
Mace ba ta wuce yin aure ba.
In ba ta wuce aure ba, ta yi aurenta, ai ba a hana ta ba, ta yi aurenta. Da yasa na ce in tana iyawa. Saboda haka tana da zaɓi, ko ta yi aure ko ta zauna in tana tsare kanta. Ai mace ma idan mijinta ya rasu ya batta da yara, sai ta haƙura da aure don tarbiyyar yaran. Akwai hadisi da ya zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suna rige-rige shiga aljanna da shi da ita. Yana nan cikin Hafiz ya kawo cikin Fathul Bari. Saboda haka in ta tsaya don lalurar yara, don ta kula da su, in ta yi aure da wa za ta ji, mijinta ko yaranta? Sai ta zauna ta kula da yaranta don su samu tarbiyya, ta riƙe su riko na saboda Allah, riko na addini. To wannan ladashi har tana musabaka da manzo Allah wurin shiga aljanna. Allah ya sa mu dace. Na'am.
A tambaya ta gaba, ita wannan tana tambaya cewa tana da wanda ke son ta, amma kuma ya an yi an yi ya hito, ya ƙi hitowa.
Ya ɓoye.
Kuma ga nan ƙofar gidansu.
A'a, amma wai kuma ta ce min, sai ta ce kuma wai sai da wani ya kawo kaya, sai kuma ya ce ga zai kawo kaya, wai kuma ta mai da kayan wancan, Sai kuma gashi yanzu ya ce wai zai kawo kaya, sai kuma bai kawo kaya ba har yanzu. Wa mai hukuncin shi? Na ce ko dai mai hukuncin ku? A to saboda Allah Ya taimaki alkawali, ya taimaki alkawali, bai cika ba, hakkin samu wani kuma sai da ya kawo kaya, wai kuma ya ruɗe ki kika mai da kayan wannan.
Ce a ba ta shawara.
Yanzu kuma ya dawo shi bai kawo nashi ba. Ai sai a ce ke mai hukuncin ki? Mai wayo ko dai wadda soyayya ta ruɗe ta? Saboda haka ya kamata dama tun farko kafin a yarda da mutum a san halin shi. Annabi cewa ya sallallahu alaihi wasallam, idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu, idan wanda kuka yarda da addininsa da halayensa ya zo neman aure ku bashi. Da haka ku riƙa shawara da iyayenku da malamanku wajen zaɓin miji. Ku daina tsayawa da masu ruɗani da alƙawalin ƙarya suna ɓata muku lokaci. To saboda haka me yasa aka anshi kayan wani ba a warware da shi ba? Ya kamata kafin a anshi kayan wani an tabbatar da shi, an sanar da shi cewa to maganar ka dai mun gaji da jiran ka, baka zo ba, za mu zaɓi wani. To yanzu aka zaɓi wani kun ba a tadawa saboda ya ce zai kawo, ba fa ya kawo ba. Aka mai da kayan da ke hannu, aka jira nashi kuma yanzu bai kawo ba. To cikin nan akwai rashin tunani da rashin basira da rashin hikima. Don haka yanzu a zamu manya, a zamu ko malamanku ko iyaye su zauna su neme shi. Tunda yanzu dai shi ta nuna tana son shigo, a neme shi tsakani da Allah, inda gaske yake yi ya fito, in ba da gaske yake yi ba to ya koma kamar aljani ya taɓo shi da je can ta samu mai hitowa. Muna fata Allah ya mata zaɓi, Allah ya sa albarka.
Allah ya hito mata da wanda zai fito.
Amin.
A tambayar mu ta ƙarshe za mu ɗauka ita kuma wannan ta ce wanda ke biɗarta aure yakan so ya yi kusa da ita zuwa jikinta, ita kuma bata yadda ba dai har ta kulle da shi. To kuma ga har an shigo Ramadana babu magana tsakaninsu, akwai gyara?
Ai gyara kenan, ta ci gaba da jin tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Yadda kika tsaya nan ki tsaya ga haka nan. Iyakar ku da shi in kun haɗu sallama ta musulunci babu laihi, amma kake sake ba shi dama tunda ya nuna haka, ki ci gaba da tsoron Allah, ki ƙyale shi. Dama ba abokin hiranki ba ne, ba abokin wasan ki ba ne. Ko dai aure ko rabuwa, iyakar ta kenan. Allah ya miki albarka.
Ita ma Allah ta mata wani nagari.
Eh, mafi alkhairi, amin.
Insha Allah.
Allah ka mata nagari.
To daidai wannan.
والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ربنا أنت ولينا ومولانا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت له منا برحمتك يا حي يا قيوم. Allah ubangiji ka shi addu'o'i da muke roƙon ka yau da kullum. Allah ubangiji ka rufa mana asiri. Allah ubangiji ka ji kan iyayenmu. Allah ka yi musu gafara. Allah ka yafe musu. Allah ka ji kan dukkanin ƴan uwan musulmi da suka riga mu gidan gaskiya. Allah ubangiji ka ji kansu. Allah ka yafe musu. Allah ka yi musu afuwa. Allah ka haɗa su da rahamarka. Idan namu lokaci ya yi mutuwa mu ma Allah ka mana arziki na cikawa da imani. Dattijan uwayenmu da muke rayuwa tare da su, shugabanninmu, malamanmu, Allah ubangiji ya ƙara muku lafiya. Allah ubangiji ya ƙara muku lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya. Allah ya ƙara tufa muku asiri.
Amin wa iyyakum.
Allah shi muna arzikin gamawa da ku lafiya. Dukkanin uwayenmu na gida da waɗanda suke wannan wuri suna saurare, Allah ubangiji ya biya bukatunku. Allah ya ba mu aljanna a gobe kiyama.
Amin.
Allah ya muku sakayya wannan tarbiyya da kuke madiya da aljanna gobe kiyama.
Haɗa mu Amin.
Allah muna roƙonka da sunayen kamar da baka wa'annan malamai da suke tafsiri a wannan wuri da kuma malamai da suke tafasir a sauran wurare duka, Allah ubangiji ka biya su da aljanna. Allah ya sanya muku wannan aiki a mizani na hasanat, ko kuma Allah ya azurta mu da aiki a cikin aikin, Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sa mu dace kuma Allah ya karɓi aikin.
Amin. Amin. Amin.
Idan mun tafi kiyama gobe Allah ka ba mu aljanna. Allah duk abin da ya dame mu Allah ka yi mana maganin sa. Duk abin da muke tsoro Allah ka tsare mu. Allah ubangiji ka taimake mu, ka taimake shugabannin mu na addini, ka taimake shugabannin mu na sarakuna, ka taimake ƴan uwan mu a duk inda suke musulmi a doron ƙasa. Wuraren da ake fama da ainihin wato tashin hankali, Allah ka amintar da su. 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 Mu ma Allah ubangiji ka tsare gidajenmu, Allah ka tsare garuruwanmu, Allah ka tsare hanyoyinmu, Allah ka amintar da mu a duk inda muka samu kawunan mu. Akwai marasa lafiya kamar da sakatare faɗi, Allah ubangiji ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya.
Ciwo ya zama to kafara ga dukkan wanda ka jarabta da jinya. Allah ubangiji ka sa ciwo ya zama to kafara ga dukkan wanda ka jarabta da jinya. Mu da ka baiwa lafiya, Allah yi mana albarka, mu yi amfani da lafiya wurin maka da'a. Allah ka tsare mu daga fiska ta shaitan. Allah ka isa mana ranar mutuwar mu. Allah ka isa mana wurin kwanciyar kabari. Allah ka isa mana wurin ansa tambayoyi. Allah ka isa mana wurin shiga aljanna don kana alhayyul qayyum allazi la yamutu. Wayannan mata da suke ta tambaya kan abin da ya shafi aure, Allah ya shiga lamarin. Allah ya tausaya muku. Marasa aure cikin ku, Allah ya ba ku mazaje ku yi aure. Zawarawan ku da 'yan matan ku, Allah ya ba ku mazaje salihai na gari, masu addini, masu mutunci, masu ɗabi'a mai kyau, kuma wayanda da kuɗi cash. Allah ka karɓa, Allah ka ba mu cash. Allah ya karɓa arzikin samun cash.
Amin.
Mun samu cash, Allah ka sa mu tarwatsa su da kwamitin marayu. Allah ka mun samu cash, Allah ka sa mu tarwatsa su wurin cewa ne mai kyau da sutura mai kyau, don kana alkhairu kai mun la ya mutu. Allah malamin mu, Allah ka ba mana cash. Allah ka ƙara mana cash da imani da ikhlasi da dukiya mai yawa mai albarka shi da Allah dukkanin shugabannin mu. Sakatare, Allah ya kuma masu yi sakatare, Allah ya ba ka da yawa mai albarka. Sana ta yi agaji, Allah ya biya bukatu. Allah ya tufa muku asiri. Allah ya sa ku kuna wannan aiki. Allah ya sanya muku a mizani na hasanat. Dukkanin masu sauraro da yan media da kowa da kowa, Allah muna roƙonka, Allah ka tausaya mana. Wayannan kwanaki na ƙarshen Ramadana, abin da ya rage mana, Allah ka sanya mana albarka ciki.
Amin.
Ya yi mana arzikin shiga cikin bayan ka wanda kake ɗiyatawa. Ya yi mana arzikin shiga cikin bayan ka wanda kake baiwa aljanna, don kana alhayyul qayyum allazim alhayyul lazim na kana alhayyu alqayyum allazi la yamutu. Allah ka shi wannan addu'a ta mu bi rahmatika ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram bi jahi fatihal kitab. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tabarakallahu wa ta'ala.